Kana can kana wa'azi, ɗanka na warwarewa. To wannan duka Ubangiji ya buga mana waɗannan misalsalu ne saboda ya nuna ma komai zai iya faruwa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraballahu mathalan lillazina kafaru, Allah ya buga misali makafirai, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Me faru?
Ko ka samu nan inda wannan bai a waje ba, sauran ma ba za su
Na'am, mun gane? Daraballahu mathalan lillazina kafaru, Allah ya buga misali ma waɗanda suka kafirce ma Allah, imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya ce misalin na matar annabi Nuhu da kuma matar annabi Lut. Waɗannan mata biyu kanata ta hata abadaini min ibadina salihain. Allah ya ce sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayin musalihai guda biyu, shine annabi Nuhu da annabi Lut. Fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajensu ta hanyar kafirce ma abin da mazajen suka zo da shi. Falam yugniya anhuma min Allah shay'a. Allah ya ce sai ya zaman su a ƙarƙashin waɗannan manzanni, waɗannan annabawa bai wadatar da su komai a wajen Allah. Ko ubanka annabi ne, kai in ba mutumin kirki ba ne ba zai amfane ka ba. Nagartarka ita ce ake kallo a musulunci. Falam yugniya anhuma min Allah shay'a. Zaman su ƙarƙashin waɗannan manzanni bai amfanar da su komai a wajen Allah ba. Waƙila dakhulan nara ma'ad dakirin, aka ce ku wuce ku shiga wuta tare da masu dawwama. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Kaga kenan addini ba ɗan gida ba ne, na wadda yayi ne Malam Muhammad, na wadda yayi ne, na wadda yayi ne addini, na wadda yayi shi ne. Ba magana ne na daga wani gida ka fito ba, ba magana ne na daga wani gari ka fito ba, ba magana ne na kai wace kabila ba ce. Wannan duka jahiliya ce da har yau mutanenmu sun gagara cire wannan rigar ta jahiliya daga wuyansu. Ran da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi Fathu Makka, yana daga cikin jawabai da ya yi ma al'umma, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nas. Annabi ya ce ya ku mutane, inna Allaha azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Ya ce Ubangiji ya tafiyar muku da ji da kai da isa na jahiliya, wa fakraha bil aba, da ji da isa da iyaye, ni daga gidan da na fito. Annabi ya ce wannan dafi ne na jahiliya. Ku musulmai an tafiyar da wannan gabarin ku. Fannasu rajulan, annabi ya ce duk inda kaga mutane mutum biyu ne kawai, barrun taqiyun karimun alallah, wa fajirun shakiyun hayyinun alallah. Ko dai ya zan bawa ne mai da'a, mai tsoron Allah, mai daraja a gun Allah, ko ya zan fajiri shaƙi walakantacce a wajen Allah. Fannasu banu Adam, annabi ya ce dukkan mutane 'ya'yan annabi Adam ne. Wa kalaka Allahu Adama min turab, Allah kuma ya halicci annabi Adam daga turbaya. Asalin ku ɗaya,